Ban yi baƙin cikin sai da kwalin digiri na ba na sayi data. Sabon salon da 'yan social media suka tsira kenan a kafafen sada zumunta, musamman idan suka yi gamdakatar da abin da ya ba su nishaɗi. Binciken da DW Hausa ta yi ya nuna cewa data da katin waya sun zama wasu muhimman abubuwa da mutane mamallaka wayoyin zamani ba sa jin daɗin gudanar da harkokinsu na yau da kullum ba tare da su ba. Saboda ilmantarwa, wa'azantarwa da ma nishaɗin da wasu ke ikirarin samu a kafafen sada zumunta. Wasu ma na cewa idan akwai data a waya, to wasu matsaloli ma mancewa ake yi da su. DW Hausa ta samu zantawa da Umma Kulthum Ibrahim da ke jihar birnin Yola a jihar Adamawa, wacce ta ce a zahirin gaskiya ciwon rashin data ya fi zama da yunwa wahala, domin ga wayar nan a hannunka amma ba ta da amfani. Ta ƙara da cewa duk girman ɓacin rai idan ta shiga kafar sadarwa rabinsa yana gushewa. Ta ce a lokuta da dama idan saurayinta ya loda mata kati a waya, ji take kamar ya loda mata kuɗi a asusun bankinta. A ta bakin wata baiwar Allah da ta nemi a sakaye sunanta ta ce, a rayuwar duniya data da katin waya sun gama mata komai, saboda sanadiyar su ta mallaki duk wani abun more rayuwa a duniya. Ta ce ta fara harkar saye da sayarwa ta yanar gizo, kuma akan haka take na tsawon lokaci. Amma a yanzu farfajiyar shafinta ya samu karɓuwa ga mutane. Shi kuma Ibrahim Buhari ɗan jihar Kaduna cewa yayi a lokacin da ya dawo aiki babu abin da ke bashi nishaɗi kamar ya ɗauki waya ya kira masoyiyarsa su sha fira. Idan kuma suka gama hira suka yi sallama, sai su ci gaba daga inda suka tsaya ta WhatsApp. Ya ma ƙara da cewa rashin kati da data a waya tamkar waya ce marar caji wacce sai tana kunne take da amfani. Amma ƙwararru kan harkokin yanar gizo kamar Muhammad Abbas ya kalli amfani da data a matsayin wata hanya ta ƙaruwa ko kuma nishaɗantuwa. Idan ka yi amfani da ita don ka nishaɗantu, za ka nishaɗantu. Idan kuma don ka ƙaru ne, to akwai hanyoyi da dama da mutum zai iya amfana. Musamman idan aka yi la'akari da kuɗaɗen da ake kashewa wajen sayen data don samun damar shiga yanar gizo. Yana mai cewa waɗannan fa'idodi na iya rinjayen kuɗi idan aka yi amfani da su yadda ya kamata. Ya kawo misalan samun kuɗaɗen shiga, kasuwanci, ƙirƙirar abubuwan burgewa da dai sauransu. A iya cewa rawar da katin waya da data ke takawa a yanzu ya zama ruwan dare kasantuwar tasirinsa a rayuwar yau da kullum. Shin za ku iya kwashe tsawon awanni nawa da wayoyinku babu kati babu data? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa.